Barima, labarin ribatar zuciya. Barima, Episode 5. Bugawa farko lambar ta shiga, wanda hakan ya sanya ni matuƙar farin ciki, har na soma tunanin irin kalaman da zan soma da su. Haba Balkisu, me zai sanya zuciyar da ta ƙagauta da son gani tare da sauraron muradinta a zahiri ta zamto a bar wujijjigawa tamkar katantanwa? Haba dan Allah, me ya sanya kika yi mun dodorido ta hanyar aza wata a madadinki, har zuciya da idanuna suka yi kuskuren ɗaukata a matsayinki? Munna ce ta koma ciki lokacin da na yunƙura kira karo na biyu sakamakon rashin ɗaga kiran da aka yi a kiran farko. Ji ne wata murya ta daban na sanar da ni da harshen Turanci cewa wayar da nake ƙoƙarin kira a kashe take. Hakan bai sanya ni dakatawa daga ƙoƙarta kiran da nake ba har sai da na yi ta kiran lambar sau adadin da ni kaina ba zan iya ƙididdige shi ba. Amma shiru, babu abin da kunnuwa na ke jiyo min sai maimaicin muryar matar cikin harshen Turanci. Wani tuƙuƙi na ji ya tokare min maƙogaro saboda baƙin ciki, wanda hakan ya sanya na soma jin juwa na barazanar ɗaukata daga inda nake a zaune a bakin gadon. Cikin takaici na jefar da wayar gefe guda, na zame jikina na kwanta kamar mara lafiya. Waɗansu baƙin tawagar hawaye ne suka sake baƙuntar idanuna har sai da suka cika shi fal, kana daga bisani suka sallamo zuwa kan matashin kan da na ɗora kaina. Ban san lokacin da bacci ya sace ni ba. Cikin sauri na kai hannuna kan wayata lokacin da na tashi daga baccin, domin a zatona zan tarar da sabon saƙo daga gare ta. Wayan na tarar da wayar babu komai daga abin da na yi tsammani. Sai a lokacin ne na fahimci sa'o'i 3 na kwashe ina bacci. Tsawon lokaci wayar na hannuna ina kallonta, lokaci guda kuma ina jujjuya ta cike da takaici. Menene dalilin da ya sanya da na kira ta bata ɗaga ba, kuma menene ya sanya ta kashe wayar? Hakan ne ya sanya ni yanke shawara aika mata da saƙo, kasancewar tabbacin da nake da shi cewa dole za ta karanta saƙon a duk lokacin da ta kunna wayar tata. Kai can ribatacciyar zuciyar da ta kasance mai ribatar zuciyar da ke cikin dausayi mayalwaci zuwa cikin kwazazzabai tare da haddasa mata gararan ba kwararo-kwararo ba tare da haƙƙinta ba. To a gida la yaya dama ina son na tambaye ka me ake nufi da sakaina? Ƙanwata Asma'u ta faɗa lokacin da na shiga cikin falon. A tsorace na ɗaga kai na kalle ta, tana zaune hannunta riƙe da waya tana daddannawa. Wayar da na gani riƙe a hannunta ce ta sanya ni zargin anya kuwa ba ta da masaniya daga saƙon da na aika yanzu. Ƙoƙari na yi wajen ɓoye yanayin da ta jefa ni. Kana daga bisani na soma magana a daƙile, me ya haɗa ki da kalmar sakaina? A ina kika ji ta, kuma don me yasa kike son sanin ma'anarta? Kai, yaya tambaya, yanzu ne fa na shiga dandalin marubuta da ke Facebook na ga ana tallan littafin. To ai su ya kamata ke tambaya ba ni ba. To yaya, kin ga, ina Umma take? Na katse ta. Tana ɗaki, ta yi baƙuwa. Bari na je na same ta. Sai da na je dab da fita daga ɗakin shakatawan na ji jikina ya bani, sai na juyo. Ai kuwa ina juyowa na ga mun haɗa ido da Asama'u, wanda nan take na ga ta siffantu da yanayi irin na rashin gaskiya. Kai tsaye na yanke shawarar dawowa gare ta. Ke, wayar ki layuka nawa ne take ɗauka? Na buƙata fuskata a ɗaure, idanuna a kakkafe. Layi ɗaya mana, Blackberry ce fa. Wani layi ne a kai yanzu? Layi na mana. Wani layin naki? Wanda ka sanni da shi. Bari na ga wayar. Haba dan Allah yaya, amfani fa nake yi da ita. Ke ki bani na ce, cike da muzurai.
To lokacin na duba ne na ga tabbas layinta ne a kai, sai dai ba a dandalin marubuta take ba. Ke, kika ce a dandalin marubuta kike? Ai fita na yi. Aikin kenan kullum game, na faɗa lokacin da na miƙa mata wayar. To yaya idan ban yi game ba yanzu me kake son na yi? Ni da yanzu ba ni da aikin komai, kuma karatu a irin wannan lokacin baya yiwuwa. Ke kuwa yanzu kike da aiki? Wani irin aiki kuma ana zaune ƙalau? Yunwa nake ji. Wace irin yunwa kuma bayan ga abincin ka can ajiye maka? Na gani ba irinsa nake son ci ba. Ni dai wallahi yaya ba na son tashi. Ba za ki ba kenan? Ni na isa na ce ba zan yi aikin babban yaya ba? Ta faɗa tana dariya, alamun ta mayar da abin wasa. Me kake so a dafa maka? Ni ba dafawa nake so ba, suya nake buƙata. Me kenan? So nake ki soya min burodi da ƙwai. Kai dai yaya kullum ƙwalan da maƙulashi, ta faɗa lokacin ta miƙe tsaye. Don Allah nake sauri, yunwa nake ji. Sai da ta soma tafiya sannan ta juyo. Au, yaya Anas, na manta ban gaya maka ba, ta faɗa cike da alamun dariya a tare da ita. Menene kuma? Na buƙata cike da alamun ban damu da na ji zancen ba. Tun ɗazu da na dawo daga makaranta na zo na gaya maka na tarar kana bacci. Shi ne na ce menene? Maganan Maryam ce, amma ba zan faɗa maka ba sai na dawo. Ban sake sauraron ta ba, na nemi guri a ɗaya daga cikin kujerun falon na zauna. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama shirya abin da na buƙata ta kawo mun. Yawwa ƙanwar, na gode da yawa, Allah ya baki masoyi na gaskiya. Yaya kenan kai dai kawai ka ce ka sa ni aiki. To ai baki ce amin ba. To amin, ta faɗa a lalace. Yawwa ƙanwar, ai haka nake so na jikin ce. Za ka yi bayani ne idan ka yi aure za ka san ni jaruma ce, ina da ƙoƙari. Me yasa ka ce haka? Saboda na san lalaci da son jiki irin na Maryam ba za ta iya aikace-aikace irin wannan ba. A wannan abu ne mai sauƙi. Me yasa ka ce haka? Sai na ɗauko mata ‘yan aiki. Nan fa ɗaya. Ban gane ba. ‘Yan aiki ba kasafai suka iya girki ba. Ba za ma ta kai mu ga wannan ba, ni na sani Maryam duk abin da na sanya ta za ta yi min shi cikin kazar-kazar. Ba mamaki da yake kai ne sai ta yi. Yau ashe kin gane, na faɗa lokacin da na so mu cin abincin. Na manta baki cika shiladanki ba. Na me? Baki kawo min ruwa da lemo ba. Ai kai ne baka ce na kawo maka ba. To a yanzu na ce. Au, na manta ɗazu na ce zan baka labarin Maryam ban baka ba, ta faɗa bayan ta aje ruwa da lemun. Eh, ni kuma ban tuna miki ba, amma yanzu tun da kin tuna, ina sauraron ki. Ɗazu a hanyar mu ta dawowa daga makaranta wata mace ta sanya Maryam kuka. Ta faɗa kai tsaye, sai dai har wannan lokaci da akwai alamun dariya a tare da ita. Wace ce wannan kuma ya aka yi haka ita Maryam ta tsaya yin faɗa a hanya? Ko kaɗan ba faɗa suka yi ba. To ya aka yi ta sanya ta kuka? Wai kawai saboda wata mata ta tare mu a cikin baƙar mota jeep ta tambaye ni ta ce ni ƙanwarka ce, na ce mata e, ta tambaye ni yanzu kana ina, na ce mata kana makaranta baka dawo ba, a lokacin ma ban san zan same ka a gida ba. Ta dakata tana kallo na, wanda ni tuni na soma rikicewa, gumi ya so masartu a gadon bayana. To shine kuma aka yi me? Na faɗa, jin shirin na barazanar yin yawa. Shi ne ta ce na ce tana gaida kai kuma. Ba ta gaya miki sunanta ba? Na faɗa haka ta hanyar katse ta. Au, daman kai ma baka san sunanta ba? Idan ma na san sunanta, ya zan iya gane ta ta hanyar labari?
Ni ma bata gaya min sunanta ba, sai dai ta bani wani ambulon da saƙo a ciki ta ce na baka. Yana ina? Yana ina saƙon? Na faɗa a ƙagauce lokacin da bugun zuciyata ya ƙarfafa. Yana can wajenta. Ita wa? Maryam mana, wace ce banda Maryam? Ya aka kika bata? Kaji mu da yaya, na ga ai. Kika game? A ƙagauce. Da kai da kaya ai duk mallakar wuya ne. Damun ita wacce ta baki wasiƙar cewa ta yi ki bawa ita Maryam ɗin? Au, dama wasiƙa ce? Mantawa na yi, ina nufin saƙon. A'a, hasali ma sai da ta gargaɗe ni cewa lalle lalle kada na bawa kowa ya gani kuma na tabbatar na baka saƙon hannu da hannu. Bawa Maryam shine hannu da hannu da ta ce miki? Ni dai Maryam ɗin ce ta takura min sai na bata, da farko da na hana ta naga kamar ranta ya ɓaci, ni kuma na bata, ganin kayan Allah ai na annabi ne. Shiru kawai na yi ina kallonta ina mai jinjina katobar da ta aikata gare ni. Yaya lafiya naga ka shiga damuwa saboda na ce na bawa Maryam saƙon, ko dai abin da ita Maryam ɗin take zargi gaskiya ne? Asama'u ta katse ni daga jigum ɗin da na yi. Me ta ce miki tana zargi? Na yi gaggawar tambayarta. Ce mun ta yi wai soyayya kuke yi. Soyayyar lafiya kuma? Me ya kawo soyayya a wannan abu? To idan ba haka ba ne menene na damuwa? Eh, abin damuwar a nan shine yadda ita Maryam ta kama kuka akan wannan. Wallahi ko yaya ban taɓa tsammanin kishin Maryam a kanka ya kai ƙololuwa ba sai yau, domin tun lokacin da ita waccan ɗin ta bani saƙon ta soma nuna kishinta a fili, kada ka tone yadda na ji kunya lokacin da ita waccan ɗin ta yi mana tayin mu hau mota ta rage mana hanya, amma mirsisi Maryam ta ƙi yarda ta hau. To ke fa ya aka yi kin hau? Ban hau ba. Saboda me? Ya za a yi na hau ‘yar uwata ba ta hau ba? Eh, gaskiya ne, na faɗa a sanyaye. Kuma ko yaya, ko da yake shi kenan ma. Kuma me, ki faɗa mana, na faɗa cike da zaƙuwa. Kada ka ga yadda muka yi da ita. A game da me? Akan cewa ita waccan ɗin ba son ka take yi ba, kuma kai ma ba son ta kake yi ba, ba kuma soyayya kuke yi ba, ba budurwarka ba ce, kai ma ba saurayinta ba ne, amma ta ƙi yadda. Wannan karan ma mummunan bugun da zuciyata ke yi ne ya ci gaba da haɓaka lokaci guda, kuma gumin da ke karyo min ya so matsatsafowa a goshina. To ita Maryam ɗin me ta ce? Cewa ta yi son ka take, kai ma son ta kake, budurwarka ce, kai ma saurayinta ne, kuma soyayya kuke yi. Ba ta da hankali ne shine yasa. Ban san lokacin da bakina ya furta haka ba. Ko kaɗan wannan ba rashin hankali ba ne, ya ka ce dai tsananin kishin ka ne. Wallahi da a ce ka ga halin ta shiga a wannan lokacin sai ka tausaya mata, domin gaba ɗaya kusan fita ta yi daga hayyacinta. Kai sai ma na ce maka tamkar tana maye a lokacin. Tsinta kaina na yi a cikin wani irin yanayi na damuwa da rikicewa, irin rikicewar da na jima ban tsinci kaina a cikin irinsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah yanzu Asma'u ya zan yi? Na faɗa ina kallon ta cike da neman tallafi. Gaskiya yadda za a yi shine ka je ka same ta ka fahimtar da ita, domin kuwa halin da Maryam ta tsinci kanta yau idan ta ci gaba da haka tabbas za ta iya samun matsala ba ƙarama ba. Yanzu dai kafin wannan ki babu yadda za a yi ki taimake ni? Wani irin taimako kake so na yi a nan? Ki taimaka ki karɓo min saƙon na gani kafin na je gare ta mana. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, domin tun kan mu rabu babu yadda ban yi ba, amma ta ƙi ta ce sai ta je gida ta farke ta ga koma menene a ciki. Miƙewa na yi daga zaman da nake yi a gaban abincin, domin a wannan lokacin ji ne gaba ɗaya ba ni da buƙatar ci gaba da sauraron komai daga ƙanwatawa, haka kuma ba ni da buƙatar ci gaba da zama a falon. La ya kuma naga ka tashi za ka tafi, ko can wajenta za ka je karɓar saƙon yanzu?
Ƙanwata ta tambaye ni. A'a, ba can zan tafi ba, na faɗa ba tare da na kalle ta ba. Sai yaushe za ka je can ɗin? Sai an jima. To yanzu kuma ina za ka je? Ɗaki zan je. Me za ka yi? Tambayoyin sun ishe ni haka, na faɗa, kana na juya na soma tafiya da nufin barin wajen zuwa ɗakina. Yaya Anas, baka ɗau abincin ba? Na jiyo muryarta lokacin da na ci gaba da tafiya. Shiru na yi ba tare da na kula ta ba. Me, ba za ka ci ba? Kuma ka ce kana jin yunwa. Ko dai tunanin wasiƙan ne, ko dai da gaske akwai soyayya ba mu sani ba. Gaskiya yaya, ina tunanin duk yadda aka yi akwai wani abu. Haka kunnuwana suka ci gaba da jiye min maganganunta har na bar falon. To lokacin na ƙarasa cikin ɗaki na kai tsaye na faɗa kan gado. Ba wai na yi hakan don gajiya ko kawai ina son haka ba ne, sai don galabaitar da na yi na daga yanayin da nake ciki a wannan lokacin. Lokacin da na kwanta, shiru na yi ina mai kallon fanka da ke makale a saman ɗaki na, yayin da ni kuma na kwanta da nufin na samu natsuwa ko yaya ce. Abin da ya ragowa na daga 'yar natsuwar da nake da ita ta jirkita zuwa tunanin yadda za a yi na kai ga Maryam na yi mata bayani ko da na roman baka ne, domin ganin ta gamsu ko kuma ta fahimce ni a matsayin mara laifi, kana daga bisani ta bani saƙon da Bilkisu ta bayar a bani. To yanzu ya zan yi, kuma menene mafita? Maimakon na samu taimakon gaggawa daga wani sashen na daga ƙwaƙwalwata, sai na ji ɗib kwatankwacin yadda ake ji idan an ɗauki wuta cikin duhun dare. Wannan ne ya sauya akalar tunanin nawa ta koma gajero min tambayoyin da ban san amsoshinsu ba, ban kuma san yadda za a yi na same su ba. Ya aka yi ta san Asma'u ƙanwata ce? Ya aka yi ta san makarantarsu? Me ya sanya lokacin da ta ganni a makaranta ba ta bayar da saƙon an bani ba? Shin hakan na nufin dama ta san Maryam? Me ya sanya ta jaddada wa Asma'u cewa lalle lalle ta tabbatar da ta bani hannu da hannu? Shin me saƙon ya ƙunsa? Sirri ne? Na me? Soyayya ce? Ta me? Shin haka na nufin kada kowa ya san abin da ke ciki sai ni kaɗai? To ya aka yi Maryam ta sani? Shin haka na nufin Maryam ta san wani abu da bai dace ta sani ba? Shin idan ya kasance abin ba mai kyau ba ne, yaya kenan? Shin idan ta tarar da abin da take zargi, yaya kenan? Da wani ido zan kalle ta? Da wani ido za ta kalle ni? Na yaudare ta? Na ha'ince ta? Na cuce ta? Shin idan hakan ya tabbata, wani irin mataki za ta ɗauka game da ni? Janyewa daga soyayya da take yi mun? Yanzu ya zan yi da rayuwata idan har Maryam ta juya mun baya? Shi idan ya kasance tun kafin ta kai ga karanta abin da saƙon ya ƙunsa ta tsinci kanta tana mai zubar da hawaye a titi, to idan ta tarar da abin da take zargi, wani irin hali za ta shiga? Irin waɗannan tambayoyi ne suka riƙa yin ambaliya a cikin ƙwaƙwalwata, har natsuwar da ta yi raguwa tattare da ni ta tarwatse, amsoshin tambayoyin kuma suka gaza samuwa gare ni. An ɓata dubu ɗaya ba ta samu ba. Cikin rashin kuzari na yi yunƙurin tashi daga kwanciyar da nake da nufin fita daga ɗakin, sakamakon tunanin da na yi na cewa zamana a cikin ɗakin babu abin da zai haifar min face tsananin tashin hankali da kuma ƙara jefa ni cikin ruɗani. Sai a lokacin da na yunƙura tashi ne na fahimci na kamu da tsananin ciwo wanda da ƙyar nake iya buɗe idanuna. A haka na fita daga ɗakin. A zaune na sake tarar da ita tana ta faman wasa da waya abunta, kwata-kwata babu alamun damuwa a tattare da ita face tsananin nishaɗantuwar da take yi a sakamakon wasan da take. Ina isa cikin falon ta ɗago kai ta kalle ni, kana ta mayar da kallonta ga wayar da ke riƙe a hannunta. Asma'u, na kira sunanta da wata irin malalaciyar murya, hannuna dafe da kaina wanda yake a sunkuye. Abincin ka dawo ka ci? Ta faɗa ba tare da ta amsa kiran sunanta da na yi ba.
Shiru ni ma na yi mata saboda takaici. Dama na sani matuƙar da gaske kana jin yunwa kamar yadda ka ambata, dole ka dawo ga wannan abincin. Wallahi da farko har na so ma jan haushi saboda ka sa na aiki na wahala alhalin ba ci za ka yi ba, ashe ba haka ba ne, za ka dawo zuwa gare shi. Da sake ambatawa abinta. Asma'u, ki saurare ni. Dole na haƙura na katse ta daga surutun da take, domin idan ban sanar da ita abin da ya fito da ni ba zan iya fashewa da kuka. Ina sauraron ka yaya, ta faɗa ba tare da ta kalle ni ba kamar farko. Ai sai ki ajiye wannan wasan ko? Ba dai aiki za ka sake sanya ni ba ko? Don wallahi wasan ne yana suya. A ba aiki zan sake ba. To menene? Tambayi ki zan yi. Game da me fa? Yarinyar da kika ce ta baki saƙo ki kawo mu. Au, kai ma fa ashe baka san sunanta ba. Wannan kuma bai shafe ki ba. To ni ma ba zan ansa ba. Ke, kina da hankali kuwa? Ni kike ga wannan maganar? Na faɗi haka cike da mazurai, amma a zahiri ji nake kamar na durƙusa na soma roƙonta a kanta an samu. To ya za a yi na amsa tambayar abin da bai shafe ni ba? Duk da hakan, wa ya kamata na tambaya? Ji nake ke ce kika zo min da labarin. Haka ne, amma Maryam ya kamata ka tambaya. Saboda me? Ai ke ce wacce ta baki saƙo ta ce ki bani, haka ne? Haka ne. Yawwa, to don Allah ita wacce ta baki saƙon kin ganta ido da ido? Na tambaye ta ina kallonta cike da fatan Allah ya sa ta ganta. Haba yaya, wannan wace irin tambaya ce? Ke dai kawai ki an samu. To amma ai tambaya ce a bar dariya kuma ta yi arha da yawa. Banda abinka yaya, wannan tambayar ai daidai take da ka tambaye ni sunana. Ke matsalata da ke shine yawan surutu, abin da aka tambaye ki daban, abin da zaki gaya wa mutum daban. Eh to na ganta ido cikin ido. Yawwa ƙanwata, ko ke fa haka nake son ji. Shiru ya shiga tsakaninmu yayin da nake ta tunanin ta inda zan yi mata tambayar. To don Allah idan har kin ganta ya take? Ban fahimta ba. Menene baki fahimta ba? Tambayar. Kai, Asma'u kina da matsala. Haka dai kake gani. Dole na zage na so mai mata bayani filla-filla. To ina nufin ki min bayanin yadda kamanninta suke. Ni fa har yanzu ban fahimta ba. Banda na damu da jin bayani daga gare ta, da abin da zan yi shine ta ji na haƙura na rabu da ita. Amma ganin yadda na zaƙu, dole haka na haƙura. To ina nufin shin tana da kyau? Au, daman baka taɓa ganin ta ba? Wannan ma bai shafe ki ba, ke dai kawai ki gaya mun. To kai ma ina ruwanka da kyawunta ko rashinsa? Kai, Asma'u matsalata da ke ana ga yaƙi kina ga ƙura. To shi kenan tana da kyau. Sosai? Na buƙata da nufin samun tabbaci. Sosai sosai. Idan fa kika ce tana da kyau, kina nufin kyakkyawa ce. Wallahi tana da kyawun da duk macen da ta ganta sai ta so a ce dama ita ce ita. Idan kuwa tana da cutar hassada, ji za ta yi dama ta ɓatar da masu irin wannan sura a doron ƙasa. Ta kai Maryam? Wai wace Maryam? Maryam tawa. Wa, ni na isa kana wajen da bakina na ambata cewa wata mace ta fi Maryam? Ai ni ne na tambaye ki, don haka kawai ki faɗa. Ba za ka ji haushi ba? Eh mana. Ai matsala idan na faɗa ma ba za ka yadda ba. Zan yadda mana. Ba za ka yadda ba yaya. Zan yadda. Ai kai ne ka faɗa. Na ce me? Ba za ka taɓa yadda ba duk wanda ya ce maka akwai wacce tafi Maryam ɗinka a cikin matan zamanin nan. A ki rabu da wancan zancen. Saboda me? A wancan lokacin ba gaskiya nake so ba. A yanzu fa, ita nake so.
To ta fi ta. Ta fi wa? Maryam. Ta fi ta me? Kyau.